Hello? Hawa'u, dan Allah kina ina? Ina neman ki zo gidana yanzu yanzun nan dan Allah. Wallahi Hawa'u kin cuce ni, kin wulaƙanta min aure kamar yadda kika wulaƙanta min aure, haka Allah zai wulaƙanta ki.
Kamanya, me ya faru ke mun kike ja mun irin wa'innan mugun alkaba'i?
Ya zaki raina min hankali ki nuna min baki san abin da ke faruwa baccin ke kika ɗauko masifa kika kawo min har cikin gidana.
Ni fa magana Alhaji Sammani ne. Na ɗau miki alƙawari yanda Annabi ya bar gidan duniya ban ƙara miki maganarsa. Ba abin da ya dame ni.
Ba so nake ki daina yi min magana shi ba, ina son ki dakatar da shi ya daina bina. Idan har bai daina bina ba wallahi daga ke har shi sai na kai ku kotu.
Dawowa ya ƙara yi?
Gashi nan. Miliyan 1 ne ya aiko man da shi.
Au, dama kuɗi ya aiko miki da shi?
Kina da masaniya haka kenan.
Ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai yake ce min wai yana son ya aiko miki saƙo amma bai san ya za a yi ki ansa ba. Ni kuma sai na ce idan ya tashi aiko miki da saƙon ya ce in ji Hajiya Sa'aya, na san tabbacin cewa za ki ansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hauwa, sai na yi ƙarar ku a kotu saboda kotu ta shiga tsakanina da ku.
Ke Karima, sa idonki cikin idona kuma ki saurari abin da zan gaya miki. Ki daina wani tunanin cewa wai za ma ki kai mu kotu da ni da Alhaji Sammani. Saboda idan ku kika ce za ki kai mu kotu, na rantse da Allah Alhaji Sammani sai ya ɗyo miki lauyoyi 100. Kuma ni da ke haka zai yi farfesun mu a cikin tsakiyar kotun nan.
Idan zai ɗauko lauyoyi 1000 ba abin da ya dame ni ba ne ba, saboda ni na dogara ga Allah ba akan wannan dogara ba.
Sai ki dinga addu'a Allah ya fidda ke cikin halin da kike ciki. Ko ba haka ba? Amma ba wai za ki dinga tunanin wai za ki kai mu kotu ba. Ke wallahi Alhaji Sammani in dai akan maganan nan ne ya wuce tunanin ki nesa ba kusa ba. Gwara ma ki daina wani tunanin kotu.
Wannan ke kika san shi, ki ɗau kuɗin shi, ke kika san inda zaki je ki gan shi ki mayar mai da kuɗin shi. Idan ya mallaki duniya na fi son mijina da shi.
Anya Karima kina cikin hayyacinki kuwa? Yanzu naira miliyan 1 za a maida ta?
Hauwa, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan ki fita kar mijina ya dawo ya san halin da ake ciki. Jaza min masifa ina zaman lafiya, dan Allah ki ɗau kuɗin nan ki fita.
Ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki Karima. Kin ga miliyan 1 ba nan kusa yake ba. Kake tunanin maida kuɗin nan. Kuma ba fa ke kika kira Alhaji ba kika roƙe shi ba fa. Shi ya niyya fa ya ɗauki kuɗin nan fa ya baki.
Tashi ki fita. Ki tashi ki fita ki bar man gidana na ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai ya na ganki haka yau, lafiya kuwa?
Ba komai.
Haba, za ki ce in ba komi? Kina cikin wannan yanayi.
Amma gaskiya ka ban mamaki da kasa gane abin da yake damuna.
Shi kenan. Wallahi na kwaso yunwa.
To, kaga sai in kwaso ma abinci ka ciki na.
Ya kamata.
To ya karatun mamana? In ji dai babu wata matsala ko? To, ikon Allah. Yaushe? A'a, to Allah shi ba da sa'a. Allah ya sa a yi a sa'a mamana. Eh, na'am. Ina ji. Kamar nawa kike da buƙata? Miliyan 1 ta yi? To shi kenan, zan miki transfer yanzu nan insha Allah. Adalla. Ga ta nan ita ma maman naki tana ji. To tana ansawa tana gaishe ki. Sai da safe. Ah.
Miliyan 1 fa na ji kana cewa, Alhaji.
Eh, menene?
Haba Alhaji.
Ya yarinya tana makaranta zaka tura mata kuɗi miliyan 1 kuma ko ka tambaye ta ma me za ta yi da su baka tambaye ta ba?
To menene amfanin tambayar tata? Saboda duk abin da mamana ta ce za ta saya da kuɗin nan, kin san dai ba hana ta zan yi ba. To dan me zan tambaye ta me za ta saya?
Amma Alhaji, yaushe yarinyar nan ta tafi makaranta da har za a ce kuɗinta ya ƙare? Lokacin da za ta tafi ma fa Allah kaɗai ya san abin da ka bata. Gaskiya Alhaji, ka gyara tsarinka akan yarinyar nan.
Ni dai duk abin da mamana ta ce tana so, ko menene shi, kin san sai na samar mata da shi. In ma ba ni da shi, ko ina yake sai na siyo mata shi. To menene amfanin bata lokacin kina bata yawon kina ba? Saboda kin fi kowa sani a duniya cewa haka nake tsakanina da ita.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi haka. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sale, alhamdulillah. Cana ya kamata fa mu bi sahun saƙon nan gobe ko? A'a, to me za a fasa? Eh, to haka ɗin ma za a yi. Allah ya samu dace sai to Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe. Ah.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina, ya zan yi da raina.
To wai a maimakon mu tafi gidan kai tsaye, me zai hana a yi wa Hauwa waya ta ba da lamba ta turo, in ya so sai ku yi magana, maimakon mu ce mun tafi gidan kai tsaye?
Wannan ma shawara ce.
Yawwa.
Ya zan yi da raina, ya zan yi da raina,
Bari a kashe wannan.
A kashe?
Eh.
To mu dan ba da awa ɗaya.
Wace awa ɗaya? Mu nufi gidansu kai. Miliyan 1 nake da ita a gidan nan dindi. Ka san ko ba shimfiɗa fuska ba har ta tabarma sai na gani. Ya kwana kawai mu tafi gidan.
To shi ke.
Shiga wancan gidan wancan. Ka ce wai ana wai mai gidan yana nan? Ka ji da kyau? Wai mai gidan yana nan? Abin da ka tambaya kenan. Maza.
To yanzu idan kuma ya fito fa?
A'a, ya fito ba irin aikin wayar da nake yi ba.
Eh.
Sai a nemi cikin gidajen da nake gidan ki ne ko dan irin 2 bedroom ɗin nan ne. Amma ka masa a ce masa wayar Allah ko da in yayi ko zan sake ni.
Ga wayar nan zaka bashi za ka ƙwace mai mata? Naira miliyan 1 ba ƙaramin ɓanna za ta yi a gidan nan ba.
Ai ka san kuɗi shi isan ya muke neman su dan mu huci ta kai.
Gaskiya.
Ya? Ba nan?
To.
Ba shi naira 100. Akwai 100 wurin ka ko?
Eh, akwai 100.
Eh.
Maza sa aljihunka. Maza tafi wasa.
Ni ma ɗin ina zuwa. Ni ma zan je wasa.
Ina za ka?
Ina zuwa.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Alhaji Sammani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya kalau yarinya. Wallahi ba karki firgita. Ko ba haka ba. Ya kamata ki gane irin ƙaunar da nake miki baiwa Allah.
Dan Allah kai wani irin fajirin mutum ne. Anya ka san darajar aure ko ba ta nan aka haife ka ba?
Wallahi ni ma ɗin ba haka nake ba. Kawai dai saboda irin ƙaunar da nake miki ne shi isan ya ce ga na kasa haƙuri. Amma don Allah don Annabi ina so ki tsaya a hankali ki fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ka ba saboda kai ma baka fahimci Ubangijinka ba, kuma bari in gaya ma duk ran da ka sake zuwa ƙofar gidan nan wallahi sai na sanar da 'yan gidan rediyo duniya gabaki ɗaya sai ta san halin da kake ciki.
Kina ji ko? Wallahi baiwa Allah ni ma ɗin ba fajiri ba ne. Ko ba haka ba. Amma yadda ƙaunarki ta ɗibe ni shi isan ya na ji ni dai ba zan iya haƙuri ba. Ke baiwa Allah, A shirye nake da in ƙara miki wani abu akan abin da na aiko don dai ki kashe auren ki ni ki aure ni. Wannan shine maganar gaskiya.
Baka da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi, inda kana da kuɗin da zaka ruɗe ni da shi da ba zan mayar ma da kuɗin ka ba. Dan haka ina son ka bar ƙofar gidan nan kafin in tara ma mutane.
Ban gane kin mai da kuɗi ba.
Kuɗin da ka turo a kawo min na kira Hauwa'u na ba da ta mayar ma.
Ita Hawwa'u? Eh?
Saboda baka da wani kuɗin da zaka ruɗe ni da shi.
Ita Hawwa'u kika ba da? To. Shikenan ba damuwa. Ba damuwa, nagode.
A'a, to
Kai Sale, akwai matsala.
Ka bar mata kuɗin kuma?
Ina kuɗin wai kaji shashashas. Wai Hawwa'u ta kirawo ta ɗauki mai kuɗin ta bata.
Ta baiwa?
Eh.
Hawwa'u?
Wai ita ta san inda nake.
Miliyan guda?
Kwarai da gaske. Mu je gidan su Hawwa'u. Cha ta wai ai ta Hawwacin ta san inda nake.
Wanne irin shashanci ki ɗauki miliyan guda ki
Ba takara bace. Kaga gidan a kulle.
Shine fa. Abin ya bani mamaki.
Kaga ga wani mutum can zaune akan benci. Allah tambayo min shi da Allah ina mutanen gidan suka ko sun yi tafiya ne.
Salamu alaikum. Ina gajiya? Ya gida? Ya hutawa? Alhamdulillah. Ah, ina tambaya ne mutanen gidan nan.
Wannan gidan sawa kenan.
Yawwa Hauwa.
Sun tashi.
Sun tashi?
Sun tashi.
Yaushe?
Jiya da yamma.
To ina suka koma?
Na Ibawa.
Da Allah na iba wajen ina ko zaka kwatanta mun?
A'a, ban sani ba wallahi. Kawai dai abin da na sani ta faɗa wa matata za ta dawo gobe za ta ƙarasa kayanta da ta bari. Lafiya dai ko?
Ah, lafiya lau. Lafiya kalau. To na gode, na gode.
Sale, ya aka yi?
Ai sun tashi.
Sun tashi?
Wallahi wai sun tashi.
Kenan ta gudu da kuɗin?
Idan ma ta bata kenan.
A'a. Ta bata. Ai ba za ta yi mata ƙarya ba.
Alhaji, wallahi za su iya haɗa baki a ce Hauwa ta gudu domin su raba kuɗi.
Ba za su haɗa baki ba, Sale. Duk yadda aka yi Karima ta ba Hauwa kuɗin nan. Kani fa Hauwan nan gaba ɗayan ta dama ni ban yi da ita ba. Tana da garin tana da ruwan marasa gaskiya.
Eh, gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ya gida?
Lafiya lau, sannu da zuwa.
Kin kusan wani abu? Na ji ƙarshen alheri.
To, ai gashi nan na gani a fuskarka.
Kin san Alhaji Sammani mai dala? Ya dai?
Dama ka san shi?
Ban san shi ba. Ya dai kira ni ne a waya kan zo ofis in same shi yana so yi magana da ni.
A gaskiya ni ina tsoron manyan masu kuɗin nan. Kar su je su aikata ma wani mummunan abu.
Kar ki damu. Kin san ba kowa ba ne yake aikata mummunan abu. Kin ji ko? Ni kawai gani yake kamar wata dama ce ta zo.
Allah ya sa haka ne.
Amin.
Wato Badamasi, ina ta ƙoƙari neman hanyar da zan gabatar maka da irin abin da nake buƙata a gare ka, na kasa samo wata ko in ce madaidaiciyar hanya da zan saƙa maka saƙona.
Kawai kai mun bayani.
Dama ce nake so in baka da za ka mallaki naira miliyan 5 naka na ƙashin kanka.
To, ina jin ka.
Wata rana ne ina tafiya akan mota. Na shawo wata kwana sai na ci karo da wata yarinya. Tun da nake ban taɓa yin karo da yarinyar da ta ɗauki hankali na kamar ta ba.
To, ta yana shigo cikin wannan magana ni kuma?
Alhamdulillah.
Naka bani da kanwa ko wata 'yar uwa da zan iya cewa zan baka.
Za ka iya taimakawa ba don komai ba. Tun daga ranar da na ga yarinyar nan ina gaya maka ba a taɓa yin daidai da saƙon ɗaya ya wuce ba na tunaninta.
Yanzu ta yaya zan iya taimakawa wannan magana?
Alhamdulillah. Wannan yarinya da na ci karo da ita matarka ce.
Matata? Amma har ka iya tattaki ka kira ni ka ce in zo in same ka saboda ka tattauna irin wannan magana da ni akan matata?
Kamar yadda na gaya maka ne, dama ce ta zo gare ka, zan baka dama ka sake ta, ka zan baka miliyan 5. Ka sake ta saboda samun aure ta, sai kai amfani da kuɗin ka kai ma ka je ka auro ta kwanta maka.
Kana tunanin cewa kuɗi za su iya sawa ka siyi soyayyar matata?
Miliyan 5 fa na ce. Ba ma sai idan baka san menene miliyan 5 ba, ina tabbatar maka da cewar naira miliyan 5 idan ka shiga kasuwar 'yan mata da ita, ba ma a maganar kasuwar zawara, in ka shiga da kasuwar 'yan mata da naira miliyan 5 wallahi sai ka darji.
Alhamdulillah, tunda in har na shiga kasuwar mata zan iya darjewa, ya kamata kai ma ka shiga kasuwar mata ka ɗau miliyan 5 ɗin ka darje abin da kake so.
Ai abin da nake yi kenan, ba banza zan taya ka.
Ai soyayya ta fi wannan kuɗin da kake magana akai. Ya kamata ka san wannan.
Ka san miliyan 5 kuwa? Kar ka yi wa kanka ganganci, dama ce wallahi nake baka. Kar ka yi wa kanka wannan sawarwarin, Allah ba da masu.
Ko?
Yes.
To, soyayya da ke tsakanina da matata ba kai saka tsinka ta ba, balle haka mallake ta. Ka ji ko?
Soyayya?
Kar ka sake min wannan magana.
Soyayya?
Nan gaba ko a hanya ka gani ka tare ni ka sake gaya min wannan magana, wallahi ranka ya dubu sai ya ɓaci.
Soyayya?
Wannan ya zama karo na ƙarshe.
Yanzu kai kana quantifying, kana auna soyayya da naira miliyan 5?
To a rashin soyayya ne sa yanzu baka da kwanciyar hankali. Da yanzu matar da kake da ita a cikin gida tana nuna ma soyayyar, zaka fito kana neman wata?
A'a.
Inda za a tabbatar ma da cewa soyayya ta fi kuɗin kenan.
Ai ba a'a.
Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali.
Kaga to ji zan ƙara maka miliyan 5 ya zama miliyan 10. Badamasi! Inna lillahi. Wai yanzu samarin nan ne dama haka suke bautawa soyayya ne? To miliyan 5.
Ai al'amarin mutumin nan ya bani mamaki. Na ɗauke shi mutumin kirki, ashe mutumin banza ne. Wai ba kira na yayi saboda ke ba dan wani aiki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ina ya gani?
A wannan hanya ya je yana son ki. Shine ya tsaye bari ya bincika ya gani a ina kike. Ya gano inda kike. Ya gano kina da auren kuma ga mijinki. To shine ya neme ni in je saboda wai ya siye ki miliyan 5 a gurina.
To yana tunanin cewa ko ka sake ni zan iya auren sa?
To ni zan sake ki ne? Akwai wani abu da za a nuna min na duniya da zai sa in sake ki? Ai kin fi min wani kuɗi. Sannan kuma na fa san cewa Allah ne yake azurtawa. Ko da an ɗauki kuɗin an bani, idan Allah bai kaddara zan yi arziki wallahi ba zama kuɗin zai ba.
Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan halaccin da ka nuna mini. Da ka yadda ka sake ni, da rayuwata za ta kasance cikin ƙunci da ɓacin rai. Ba zan iya rayuwa da wani mutum ba face kai. Na gwammace in rayu da kai cikin talauci da in je in rayu da wani mutum don kuɗinsa.
Ki kwanta da hankalinki ma, babu wata dukiya da za a ɗauka a bani da za ta sa in sake ki. Kin ji ko?
Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗin
Saboda haka sai ki taya na addu'a, kin ji ko? Idan Allah ya sa ya samu da ake so, zan karɓo miki ɗinkunan nan.
Kakka damu kanka idan har baka samu ba, ba wani abu ba ne.
Insha Allah za a samu inda aka biya mu.
To shikenan, Allah ya yarda.
Amma sai na dawo to.
Ana Badamasi? Kana mamaki ko? Kada ka yi mamaki domin soyayya tana saka naci.
Alai Samani, wallahi zan kai ƙara.
Ƙarata?
Eh.
Akan me? Akan na baka miliyoyin kuɗi kai ka ki karɓa? A'a, to a shirye nake don ƙara maka, karka damu. Zan ƙara maka.
Kaga matata ta fi ƙarfin kai ka mallake ta. Ka gane ko? Nan gaba kuma idan ka dame ni da irin wannan, ina tabbatar maka cewa zan tara 'yan jarida in tona ma asiri in watsa ka a duniya a san waye kai.
To sai me dan duniya ta ji. Amma ka sani mutanen da za su zage ka sai sun fi waɗanda za su zage ni yawa Badamasi. Ba don komai ba saboda mutane sun san irin wahalar da ake sha kafin a tara miliyoyin kuɗi. Kai ko ana baka kana ƙin karɓa. Haba Badamasi, biran ₦10 kacal za ka saya da takardar ₦5 ka azurta kanka da matarka. Amma ka ƙi.
A tunaninka kenan kuɗi shine komai. To ni da matata auren soyayya muka yi kuma muna son junanmu, kai baka isa shiga tsakaninmu baka isa ka raba mu ba.
Yo ai ni ko na san darajar so saboda ina zuba miliyoyin kuɗi don in saye shi.
Wallahi baka isa ka same ta ba.
Eh, haka za ka faɗa saboda ba wani abu ke damun ka ba. Hasada da kishi da ƙyashi su suke damun ka. Ba don komai ba Badamasi, kai ka san cewar yarinyar nan a gidana za ta fi jin daɗi fiye da gidanka. Amma hasada ta hana ka ka bar yarinyar nan likafarta ta ci gaba. A gidana kai ka san likafarta a gidana za ta ci gaba amma ba a gidanka ba.
Babu wata likafa da ta dace da matata illa tare da ni da ita, kuma baka isa ka shiga tsakani ba.
Ka sani ko ka ki ko ka so, ina tabbatar maka da sai na auri matarka.
Ni kuma ina tabbatar maka da cewa baka isa ka mallake ta ba.
To mu zuba. Mana tabbatar maka da sai na auri matarka.
Mu zuba, mu zuba.
Ana ga maka abin nan kana
An ka faɗa ɗin kuma na gaya ma baka san me kake ba, baka da hankali.
Eh, na san abin da ya
Ko? Kai kuma rashin hankali ne da shiriri ta suke damun ka.
Salamu alaikum. Ah, yawwa, Salim?
Ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hawa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta ta shigo ta zo siyan atamfa.
Tattera. To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DBO Bala?
Na ce ya ajiye ta sa ta yi maka.
Sai baƙi na ne, ka ce mashi baƙi na ne.
Kira shi.
A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To, ina baƙuwata? A'a. In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Albada gaji a bayan kantar suka aje ta. Ai maganin take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Miƙa mata. Hawwa'u. Kin ga ba haƙuri za ki bani ba Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurinki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo? Me aka yi miliyan 1 Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu nima a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A and B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi.
Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama, Alhaji.
Amma ki sani wannan kara idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu, Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa 'yan sanda su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so sai ki mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji, 500.
Ƙwarai da gaske.
Shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi. Ƙazamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi. Ƙazamin shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.